To, bismillah. Shine ko aya allazina amanu in tudi'u ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. نعم. يا أيها الذين آمنوا يا كو عند سكي إيماني إن تطيعوا الذين كفروا فيما يأمرونكم به يردوكم ما يأمركونكم به cikin abin da suke umarta ku da shi yardukum ala aqabikum za su juyar da ku akan digadiganku ilal kufri zuwa kafirci ma'ana cinku nasirukun shine mai taimakon ku wa huwa khairun nasirin shine fiyayyen masu taimako. Faɗi uhu dunahum dan haka ku bi shi, shi Allah shi za ku bi dunahum ba su munafiƙai ba. Saboda wannan ita wannan ayar da muka karanta yanzu ta sauka ne lokacin da su wato abin da ya faru a cikin sha'anin Uhud ya faru. Don haka shi Abdullahi bin Ubayyin bin Salul sai dinga faɗa ga waɗanda suke raunana, ku tafi a tafi da su gurin Abu Sufyana su je su ɗauki alƙawari wayar da shi su ƙulla alƙawari da shi. Ba ya ce shi annabi ba ne, haka abu shi ɗan Ubayy ya dinga faɗa. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan aya. Na'am, subhanallah.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, da sannu za mu jefa ar-ru'ba razani fi qulubil ladzina kafaru a zuciyoyin wa'annan wanda suka kafirce wa Allah. Shine ce bisu kunil aini ru'ba kenan, ar-ru'ba wa dammiha, ko kuma ka ce ar-ru'ba shine ya ce al-khawfa razani. Wa qad azumu ba'da irta halihim min uhudin alal audi wasti isadal muslimina faru'ibu wa lam yarji'u. Saboda bayan an yi gama Uhudu su kafirai sun juya sun yi hanyar Maka. To a kan hanya sai suka dinga tunanin ko su dawo ne ma abin da suka yi wa sahabbai idan su dawo ya zama su zo su ƙarasa sahabbai, sai suka dinga tunanin haka. To a daidai wannan lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi kira ga sahabbansa ko za a bi su. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar cewa duk sannu za mu jefa razani a zuciyoyin wa'annan wanda suka kafirce wa Allah, sai Allah jefa musu razani kuwa ba su iya dawowa ba. Shikenan sai suka arta kuma suka yi hanyar Maka. Saboda daman ya faɗa a cikin hadisi sahihi, shugaba sallallahu alaihi wasallam yana faɗan abubuwan da Ubangiji ya keɓance shi da shi. Daga ciki yake cewa nusirtu birru'ubi masirata shaharin. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa an taimake ni da razani tafiyar wata guda. Ma'ana duk inda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta in akwai wasu kafirai in ya rage kamar saura wata ɗaya to Allah zai jefa musu razani. Shine Allah yake cewa bima asharaku, saboda sababin kafirce wasu da Ubangiji, shine bima asharaku billahi ma lan yunzil bihi sultanan, abin da Ubangiji bai saukar da wata hujja akan bauta masa ba. Wa huwa al-asnamu, su ne gumaka, wa ma'awahumun nar, makomasu wuta, wa bisa masu zalimina, tur da makomar azzalimai su ne kafirai ita wuta. Wannan makoma ta su wuta, wannan tur da wannan abu ta munanta.
Na'am.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون.
Na'am.
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Na'am. A lokacin da sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama suka dawo daga Uhudu, to wasu daga ciki sai suka dinga cewa, to a'a, wai me ya faru ne bayan Ubangiji ya yi mana alkawarin yin nasara a harshen shugaba sallallahu alaihi wasallama, to kuma me ya same mu ne har aka ce an yi rinjaye a kanmu? Gashi an kashe har mutum kusan 70, mutum 70 a cikinmu, banda wayanda aka yi wa raunuka. To sai wannan ayat ta sauka. Ubangiji ke cewa walaƙar sadaqakumullahu wa'adahu, ai haƙiƙa Ubangiji ya gasgata muku alƙawarinsa, alƙawarin da Allah ya yi muku na nasara, Ubangiji ya gasgata muku wannan alƙawarin. Istahussunahum, a yayin da kuke karkashe su, su kafirai, shine taktulunahum, kuke karkashe su bi iznihi, ai bi iradatihi, da nufin Ubangiji. Tunda a tashin farko da aka zo Uhudu, ai su kafiran artawa suka yi da gudu, suka fita da gudu saboda sun ga shirin da ba su taɓa ganinsa ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ibi mutum 50 ya ɗora su akan wannan dutse inda ake cewa Jabalur Rumat, ya shugabantar da Abdullahi bin Jubairin a kansu, ya ce ko mun yi nasara ko ban yi nasara ba, kada ku sauko. Saboda haka to daga cikin kafarai dakarunsu, ma'ana wanda suke akan dawakai, to akwai Khalid bin Walid, yana daga cikin wanda yake jan jagorancin wanda suke kan abun hawa. Saboda haka idan ya taho da zugarsa ta kafare a wannan lokacin, su wa'annan na kan dutsen sai su mai da su da kibiyoyi. Tunda kaga yanzu mutumin da yake sama kai kuma kake ƙasa, ai duk ta inda ka biyo zai ganka. Ashe kafiran yanzu da suke yaƙi ta sama, ashe ba su suka fito da wannan ba, su ma satar dabara suka yi. Shi sa muka ce duk wani ilimin yaƙi ne, ilimin komai daga annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka to shine Allah ya ce hatta idza fashiltum ai jabuntum anil qitali, har sai yayin da kuka yi rauni, wata naza'atum, kuka yi saɓani, ikhtalaftum fil amri, ai amrun nabi sallallahu alaihi wasallama, kuka yi saɓani a cikin umarnin shugaba sallallahu alaihi wasallama, bil maqami fi safahil jabali lirrami, faqala ba'dukum nadhhabu faqad nasara ashabuna wa ba'dukum la nukhalifu amran nabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zamo suna kan dutsen nan sai suka dinga saɓani tsakaninsu. Wannan suke cewa to ai gas can an kora kafaran sun gudu, ai an gama yaƙin, saboda kuma saukan fara tattara ganima. Su kuma wasu daga ciki suna cewa a'a, ku tuna ai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ko an yi nasara ko ba a yi nasara ba kada mu sauka. Su wa'ancan su kuma sai ke ganin ai kamar umarnin cewa in ana cikin yaƙi ne ai an gama yaƙin. Shine ya ce har sai yayin da kuka yi rauni, kuka yi saɓani a cikin umarnin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa asaitum amrahu, ya zama kun saba al'amarinsa, umarnin da yi, fataraktumul markaza li talabal ganimati, ya zama sai kuka bar wajen da shugaba ya ajiye ku domin iban ganima. Saboda haka daga ciki su wannan kusan mutum 40 daga cikin sai suka sauko da kan dutsen nan. Sakkowar da suka yi, Khalid bin Walid sai ya gano su. Daman ga Khalidu a wajen maimana Ga Ikrimatu wajen maisara ta su kafiran, aikan ka ce Khalid kawai sai zago ta bayan dutsen nan. Farko ta kan su yan rumatu din suka fara tukunna, kan ka ce wannan gabaki ɗin sai suka yi shahada. Shine ya ce min ba'd ma arakumullahu ma tuhibbuna, bayan Ubangiji ya nuna muku abin da kuke so minan nasar na nasara. Allah ya ce minkum man yuridu dunya, a cikin ku akwai wanda yake nufin ganima, ganima yake so ya samu, shine a duniya din. Fatarakal markaza lil ganimati, sai ya bar wajen da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ajiye shi domin iban ganima. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin kuma akwai wanda yake nufin lahira, ma'ana yake nufin lamarin Allah, ba wai shi ba ganima yake nufi ba a wannan lokacin. Fasabata bihi, ya tabbata a nan wajen da shugaba ya ajiye shi, hatta kutila, har sai da ya zama an same su da kisa, ka Abdullahi bin Jubairin, kama Abdullahi bin Jubairin wa ashabihi da jama'arsa. Sun masarafa kun anhum, sannan Ubangiji ya juyar da ku gabarinsu, liyabtaliyakum, domin ya jarrabe ku, ay liyamtahinakum, fa yazharul mukhlis min ghairihi, ya zama wanda yake mai kyautata imaninsa ya zama ya bayyana daga waninsa. Walaqad afa ankum, to haƙiƙa Ubangiji ya muku rangwame, ya muku afawa, martakabtumuhu, abin da kuka yi shi na wannan saba umarni na shugaba da kuka yi. Wallahu Allah zu fadlin alal mu'minina, Allah ma'abocin fadala ne alal mu'minina akan mu'minai, bil afawi, ta hanyar yin afuwa. Na'am.
إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce uskuru, ku tuna, iz tus'iduna, yayin da kuka shara a guje, ai tubi iduna fil ardi haribina, kuka shara da gudu a ƙasa, haribina kuna masu guduwa, wala talwuna, ba kwa juyowa, ala ahadin akan wani, kuka fita da gudu, wa rasul yad'ukum, a halin kuma ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yad'ukum, yana kiranku, fi ukhrakum, a bayanku, ga shugaba a bayanku, ku kuma gashi kun fita da gudu, ai min wara'ikun, ta bayanku. Ya ƙulu, shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ku tonan ya bayan Allah, ana rasulullahi, ana rasulullahi, ni ma'aikin Allah ne. Haka manzon Allah yake ta faɗa. Man yakirru falahul janna, duk wanda ya juyo aljanna ta wajaba a gare shi. Man yakirru falahul janna, ilayya ya ilayya, ilayya ibadallah, ana rasulullah. Haka shugaba ya dinga faɗa, su kuma sun shara da gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi, Allah abin tsoro mala. Fajazakum gamman fa asabakum, ai fajazakum gamman, sai Ubangiji ya saka muku gamman da wata damuwa, shine bakin ciki, bil hazimati, ta hanyar karai yaƙi, bi gammin, ai bi sababi gammikum lirrasuli, saboda sababin wato abin da kuka yi na sa damuwa ga janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bil mukhalafati, ta hanyar saba wa umarninsa. Wakila, wasu malaman tafsiri kuma suka ce alba'u ita ba bi ma'ana ala, anan ta zo da ma'anar ala ne, tunda ka san yawancin su huruful ma'ani wasunsu suna maiwa shashi. To shine a tafsiri na biyu sai zama fa asabakum gamman bi gammin, in aka ɗauki ita ba ɗin a matsayin ala, Ubangiji sai saka muku da baƙin ciki bi gammin akan wani baƙin cikin, ai mudha'afan, ai abin rubantawa, ala gammi fautil ganimati, absa damuwarku ta faucin ganima da ta yi, kun nufin ku ebi ganima kuma ubai kuma ganima ta wuce ba ku samu, ba ku cin mata ba. Likai la tahzanu, dan kada ku damu, muta'alliqun bi afa, ai wala qad afa an kun, haƙiƙa Ubangiji yayi muku rangwami, likai la tahzanu, dan kar ku damu.
Alama fatakun absa abin da ya tsere muku minal ganimati na ganima, wala ma asabakum ko kuma abin da ya same ku minal qatali na kisa, wal hazimati da kuma karayar yaƙi. Wallahu Allah khabirun bima ta'amaluna, masani ne, shine mai cikakken sani bima ta'amaluna da abin da kuke aikatawa. Na'am.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Na'am, nan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce istus iduna wala talwuna ala ahadin wa rasuli yad'ukum, a yayin da suka shara a guje ya zama ba su jiyo akan wani ba, alhalin ga shugaba yana kiransu. Shine ya ce wato a wannan lokacin sai da ya ta kai ba waɗanda suke tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama in banda mutum 12, ga kafirai kuma su 3,000, kuma nan janabin mai alfarma suka nufo. Daga cikinsu an ci akwai Talhati bin Ubaidillahi, wanda shi ne kusan ana cewa ma ranar gabaki ɗaya ta Ɗalhatu ce, saboda shi ne ya je ya kaye kariya da shugaba tsakanin harbin mashi da na kibiya a bayansa da hannunsa ya kai wajen 70 saboda kare annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda daga baya ma hannunsa shanye waye. Irin su Sa'ad bin Abi Waqas a lokacin sai mutum kamar yadda zo cikin sahihi, sai wani sahabi ya zo zai wuce, sai shugaba ya umarce shi da bakansa ya ba wa Sa'adu. Har saboda akwai wata daraja da Sa'ad ya samu a wannan yaƙin, har shugaba ya dinga cewa ina fansakka fidaka abi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Haka sayyidina Abubakar da Umar su ma a wannan gigitar da ta samu sahabbai su ma suna tare da shugaba. Haka Sayyidina Ali dan Abu Talib shi ma yana tare da shugaba a cikin wannan halin. Kamar dai su mutum 12 ne, haka su malamai suka fara wanda suna tare da shugaba alaihi salatu wassalam. Kasan lamarin Allah, Allah malam, Allah bin tsoro ne malam. Yawwa, shine ci summa anzala alaikum min ba'dal gammi, sannan Ubangiji sai ya saukan muku da amanatan aminci, amnan aminci min ba'dal gammi, bayan wannan damuwar shine wannan bakin cikin. Badalon wata irin aminci Allah ya saukan musu, nu'asan shine gyangyaɗi, saboda Allah ya ba su nutsuwa. Kajin lamarin Allah, ana cikin bacci kuma sai Allah ya sako musu gyangyaɗi. Shikenan gashi fa ga kafirai wajen 3,000 da makamai, kuma sahabbai kuma kowa kuma sai ya kishingida, shikenan sai bacci kuma sai gyangyaɗi. Ka san gyangyaɗi wani zubin ma har ya fi bacci daɗi. Saboda haka sai Allah ya saukan musu gyangyaɗi don nutsuwa. Amma malamai sun ce waɗanda suke da nufaka a cikin zuciyarsu, su Allah bai sanya musu wannan gyangyaɗin ba, su sai aka basu cikin razani suna tsoron kar a kashe su. Amma duk waɗanda suka zaɓaɓɓu wanda suke da ikhlasi akan addininsu, sai Allah suka musu wata irin kuma nutsuwa, sai kuma gyangyaɗi ana cikin yaƙin. Kai, Allah shine mai lamari mala. Ta nan za ka daɗa fahimtar girman annabi. Yaƙi fa ake saboda ga annabi a ciki, sai Allah suka musu da wani irin gyangyaɗi. Shine zo cikin Sahihul Bukhari, wannan Abu Talha Yake cewa gashiya nan nu'asu wani hani fi masafina yawma uhudin, ya ce gyangyaɗi ya rufe mu a halin muna cikin sahu, muna cikin yaƙi, an yi sahu fa za a yi yaƙi, ya ce sai kuma sai gyangyaɗi ya zo mana. Faja ala saifi ya suɗi min yadi wa ahuzu, ya ce takobi na ma har yana faɗuwa daga hannuna ina ɗaukansa. Waya ya ce yana daɗa faɗuwa kuma ina ɗaukansa. Wanda daga cikin sabe ya ce wa kuntum mimman taga shahun na'asu, ya ce ni ma ina daga cikin wanda ne wannan gyangyaɗin, kuma sai ga gyangyaɗi. Kai ka san saboda a cikin aminci suke, saboda ga aminin lahi a tare da su, ga amincin Allah shine annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai ka san ko kare yaƙin da ta same su, wannan wani lamari ne na Allah, kuma Allah dan ya nuna girman annabi, ya nuna kasaitar manzon Allah, saboda wannan saba umarnin da aka yi, sai ga kuma abin da ya faru. Shine ya ce Allah ya ce ya ga sha ɗa'ifatan minkum, yana rufe wasu jama'a daga cikin ku, wa humul mu'minuna, su ne muminai. Fakanu yamiduna da tatal jahafi wa tasqutu suyufu minhum wa ta'ifatin qad ahammatuhum anfusuhum, wasu kuma wato kawunan su ne ya dame su, ai hamalatu alal hammi, wato kawunan su ita ta ɗauke su akan damuwa, tsananin damuwa. Falara gabata lahum, ba sa kwaɗayin komai illa najatuha, sai dai inda za su tsirar da kawunan nasu. Dunan nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi falam yanamu wa humul munafiquna yazunnuna billahi zannan ghayra zannal haqq, yazunnuna billahi ghayra haqq, suna yin zato-zato ga Ubangiji amma ba zato na gaskiya ba, ma'ana mummunan zato. Zannal jahiliya, aika zannal jahiliyati, irin zato nau'in da suke in jahiliya, har su ita ƙadu annan nabi sallallahu alaihi wasallama, ta yadda suke itiƙadin cewa janabi na sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallama an same shi da kuma komawa zuwa ga Allah ko kisa, tunda haka aka yayata a wannan lokacin. Ya kuluna aula yunsaru, ko kuma su yadda munafikai suka dinga yayatawa a cikin yaƙin cewa ba za a samu nasara ba. Ya kuluna suna cewa hallana min al'amri min shay'in, shin akwai wani abu na wani lamari na nasara a tare da mu? Ƙul, ka gaya musu ya Rasulallah, innal amra, shi dukkanin haƙiƙanin lamari, kullahu gabaki ɗayansa, lillahi, na Allah ne. Shine ya ce bin nasabi, sai ya zama innal amra kullahu lillahi, awar rafa'i, ko kuma ai masa rufa'a mubtada'un, sai ya zama innal amra haƙiƙan lamari, wa kaga al'amar sunan inna, kulluhu lillahi shine labarin inna kenan. Kaga wani mubtada da labarin kuma shine labarin inna, in aka masa rufa'a kulluhu lillahi, ayil qada'u lahu, ai dukkanin hukunci na Allah ne, ya fa'alu ma yasha'u, yana aikata yadda ya so. Yukhfuna fi anfusihim, su wayannan munafikai suna boyewa a cikin wa kawunan su ma la yubduna laka, abin da ba sa bayyanawa gare ka. Yaquluna, suna cewa law kana lana min al-amri shay'un, da a ce akwai wani abu gare mu min al'amri na zaɓi, ma qutulna hahuna, da ba a kashe mu a nan wajen ba. Ai law kana al-ikhtiyaru ilaina lam nakhruj, da a ce zaɓi a gurinmu ne, muna da zaɓi, da ban fito ba. Haka munafikai suke fita. Falam nuqtal, dan haka da ba a kashe mu ba, walakin ukhrijna karhan, sai dai an fito da mu ne karhan, akan dole. Haka su munafikai suka dinga yayatawa. Qul, ka gaya musu, law kuntum fi buyutikum, da a ce kun kasance a cikin gidajenku, wa fikum man kataballahu alaihi alqatala, a cikinku kuma akwai wanda Ubangiji ya tabbatar masa da kisa, to labarazal ladina kutiba alaihimul qatalu, da wa'annan da Ubangiji ya hukunta musu kisan, labaraza ya ce da sai sun fito ila mabaji'ihim, zuwa makwancansu, ai masari'ihim, inda za a kayar da su, fayuktalu, kuma a kashe su, walan yamjihim qu'uduhum. Dan haka in Allah ya wajabta musu kisan, ai zaman su ba zai tsiratar da su ba.
Li'anna qada'uhu ta'ala ka'inun la mahalata, domin abin da Ubangiji ya hukunta mai tabbatuwa ne, babu mai kore wannan. Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, Ubangiji kuma ya aikata abin da yayi ne, ma'ana Ubangiji ya hukunta abin da ya faru a Uhudu, liyabtali Allahu ma fi sudurikum, domin Allah ya fito shine ya jarrabi ma fi sudurikum, abin da yake cikin kirajenku, min al-ikhlasi, na tsarkake, wato kyakkyawar tsarkakewa, ikhlasi tsakaninsu da addininsu, wanda faƙi da kuma nifaƙa. Wal hisa ma fi qulubikum, domin kuma ya ware abin da yake cikin zuciyoyinku, ya tace shi. Wallahu, Allah, alimun bi zati sudur, masani ne da abin da yake cikin kiraza, bima fil qulubi, da abin da yake cikin zuciyoyi. La yakhfa alaihi shay'un, wani abu baya buyarwa Allah. Wa inna ma yabtali, dal da Ubangiji yana yin jarraba ne, li yazhara lin nasi, wato domin ya bayyanar ga mutane. Na'am, muje innal ladzina.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Innal ladzina tawallaw minkum, Allah ya ce haƙiƙa wa'annan da suka juya minkum, daga cikin ku, anal qitali, gabarin yaƙi, yawma taqal jama'ani, yayin da wa'annan jama'a biyu suka haɗu, musulmai da kuma kafirai, bi Uhudin, a Uhud, uhumul muslimuna, su ne muslimuna, ya zama sun juya da baya, illa 12 rajulan, sai ko mutum 12, su Sayyidina Abubakar da Umar da Sayyidina Ali da Talhat bin Ubaidillahi da Sa'ad bin Abi Waqas, sai mutum 12 su kaɗai ne ya zama sun shaura tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce inna mastazallahum shaytanu, dahir dai shaytan ne ya raurawar da su, ma'ana ya zamar da su, bi wasu wasatihi, da rudinsa, bi ba'd ma kasabu, saboda shashin abin da suka tsururuta suka aikata, mina zunubi, na zunubi. Huwa mukhalafata amrin nabi sallallahu alaihi wasallama, shine sabawa umarnin annabi sallallahu alaihi wasallama da su waɗanda aka ajiye akan dutsen nan, aka ajiye su aka ce kada su sako. Kuma to ya zai kaddara Ubangiji, Allah kuma ya nufa kuma suka sako. Shine ce walaqad afallahu anhum, haƙiƙa Ubangiji ya yafe musu, Allah ya yi musu rangwame. Shine yadda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, wani mutum daga cikin mutanen Iraki sai ya zo nan harami, sai ga Abdullahi bin Umara, to sai yake so ya taɓa sahabbai, musamman Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda. Sai yake cewa Ibn Umara, ai Sayyidina Usmanu bai halarci Badar ba, sannan Sayyidina Usmanu ya ce wai bai halarci bai'atul Ridwani ba wanda aka yi Hudaybiya. Kuma sai ya ce ai Sayyidina Usmanu daga cikin waɗanda suka gudu a Uhudu nan ma sai faɗi Sayyidina Usman, ya ce har da Sayyidina Usmanu ya dawo ya jiyo sun yi hanyar Madina. Haka sai ya dariya. Shine sai Ibn Umar sai ya kirawo shi, sai yake cewa kai da kake cewa Sayyidina Usmanu bai halarci bai'atul Ridwan da aka yi Hudaybiya ba, to ai a wannan ranar da a ce akwai wani wanda ya kai Sayyidina Usmanu ƙarfin rai, ya ce da shi shugaba zai tura maka. Shi fa aiken manzan Allah ya tafi, manzan Allah ya tura shi cikin kafirai ya je ya sanar da cewa shugaba ya zo ne ba don yaƙi ba, an zo ne domin yin umara. Shi fa aka tura. Da ya je kuma har suka ce in zai umara ga shi ne umara, ya ce shi ba zai ba, shi ɗan aiken annabi ne. Sannan kuma a wajen bai'atul ruwanu manzan Allah ya yi masa niyaba da kansa. Manzan Allah ya ɗauko hannunsa ya ɗora a kan ɗaya hannun, ya ce hazihi yadu Usmana, ya ce wannan hannun Usmani ne. To kaga ai gwanda ma yanzu a manzan Allah ya nuna hannunsa ya ce wannan hannun Usmani, hannun Usmani ne, ina darajar da ta kai wannan. Sai ce kuma da kake cewa bai halarci Badar ba, ai abin da ya sa bai halarci Badar ba, ya tsaya ne yana yin jinyar Yar shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya daru Ruqayya, saboda batta da lafiya ya tsaya yana kula da ita. Abin da ya hana shi yin Badar kenan. Shi ma kuma a Badar din shugaba ya ɗauki takobi ya yi aiki da takobinsa, ya na ibance shi cikin aikin. Shi yasa hayyo a cikin ahalu badarin ana sa Sayyidina Usmanu, gashi bai halarta ba. Mala Allah ba shine mai fadala ba, sai ba kai bai ce kayi sai mi ya ce kuma da kace a Uhudu ya juyo da baya, to Allah ya ce wa laqad afa anhum, Allah ya yafe musu. To shikenan, kai kuma dan baka yafe musu ba sai mi? Allah ya ce musu rangwami sai mi? Yace je ka da wannan. Allah shine mai komai mala. Yawa, inna Allah haƙiƙa Allah gafurun mai gafara ne lil mu'minina ga mu'minai, halimun kuma mai sannu sannu ne, la ya'jalu alal usati, Allah baya yin garaje akan masu sako. Yawa, wannan duk wato zai daɗa nuna ma ƙasaitar annabi. Wannan duk Allah yana faɗan abin da ya wakana da shugaba ne a nan Uhudu. Kuma kaga duk abin da aka yi su waɗannan mutum 50 ɗin abin da suka yi, kaga Allah zancen yake, Allah zancen yake. Saboda damun ana taɓa shugaba, duk abin da ya taɓo janabi na sayyidina Rasulullah, to za ga Allah baya bari sai ya tsarkake wannan janabin sallallahu alaihi wasallama. Mu je.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la takunu kallazina kafaru, kada ku zamo kamar waɗannan da suka kafirce wa Allah, ayul munafiqin, su ne munafikai, kar ku zamo kamar su. Wa qalu li ikhwanihim, suka faɗa ga ƴan uwansu, iza darabu ay safaru fil arabi, idan suka yi tafiya a cikin ƙasa, famatu suka mutu, aw kanu guzzan, ko kuma sun yi tafiya suna halin mayaka, jam'u gazin, fa qutilu, sai aka kashe su, sai su faɗa gare su su ce laukanu inda na, ai da a ce suna gurinmu, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma kutilu, kuma ba a kashe su ba. Allah ya ce la taqulu ka qaulihim, kada ku dinga faɗin irin faɗin su, ku dinga cewa ai gashi nan, ai mun gaya musu. To wannan zancen munafukai ne. Li yaj'al Allahu zalika hasratan fi qulubihim, domin ai a ƙarshen lamari Ubangiji zai sanya wannan ya zamo hasara fi qulubihim, a cikin zuciyoyinsu. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah shine yake rayarwa, shine yake kashewa. Fala yamna'u anna al-maut qu'udun. Saboda haka su munafikai da suke cewa wayanda aka karkashe su ai da suna gurin su da ba su mutu ba, to ai shi zaman baya hana mutuwa. Yanzu ina munafikan? Babu su, tun sun mutu. Saboda haka ita mutuwa, wato ita mutuwa da yadda shi yake faɗa, wal mautu la tadurru man qad sa'ida, yawwa, bal hiya rahatun liman qad rashada. Wanda ya zamo ya samu sa'ada, yana da imani da Allah da manzon Allah, ai mutuwa ba ta cutar da shi. Abin ƙi ya zama babu imani, amma in dai kana da imani da Allah, kana da imani da shugaba sallallahu alaihi wasallama, to yaushe zaka damu akan mutuwa? Baka ji abin da Kubebi yake faɗa ba ne? Sahabin shugaba sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Quraysh kama shi za su kashe shi, ya ce walastu qubali hina uqtalu musliman ala jambin ala ayi jambin kana lillahi masra'i. Yace ni ban damu ba har in dai muna mutu ina musulmi. Yace wallahi ban damu ba cikin kowane irin hali mutuwa ta zo. Saboda ko a wani hali, ko a jirgin sama, ko a gida, ko a asibiti, in dai ka mutu musulmi shikenan an samu nasara. Isa Allah samu mutu muna musulmi. Allah samu je wa Allah muna da cikakken imani. To in dai ka je wa Allah da cikakken imani, to kowane hali ma ka mutu duk ba abin damuwa ba ne. Amma rashin ba imani shine matsala. Kowa ina ka mutu in dai ba imani, ina to kuma ba amfani.
Yawa, amma ko ƙasar Allah ka mutu, in dai ka tafi da imani da Allah da manzo Allah, shikenan kana mutuwa aljanna ce. Saka su munafikai da za su dinga wannan surutun, a to a ba sai inda ka sa gaba ba ne, Allah ya makantar da zuciyarsu. Na'am, katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Na'am, wallahu Allah basirin bima ta'amaluna aw bima ya'maluna, Allah mai gani ne da abin da suke kuke aikatawa ko suke aikatawa, fa yujazikum bi, kuma zai saka muku da shi. Na'am.
ولئن قلتم في سبيل الله
Wa in qutiltum, wala in qutiltum.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Wala in qutiltum fi sabilillahi, wallahi idan aka kashe ku a cikin ɗaukaka addinin Allah, ayul jihadi, aw mutum, ko kuma kuka mutu, bidan milmimi shine mutum, wa kasariha ku aw mittum, daga mimma ta ya mutu sai ya zama mutum, ko kuma mata ya mutu waya matu sai ya zama mutum, ai ko kuma kuka mutu, ai atakumul mautu fihi, mutuwa ta zo muku, la magfiratun minallahi, ya ce gafara ce ai minallahi daga Allah, li zunubikum, gafarar zunubanku, wa rahmatin minhu lakum, ga kuma jin kai daga gare shi gare ku, rahamar Ubangiji ala zalika akan wannan. Wa huwa shi khairun, ita gafarar Allah da rahamar Ubangiji shi ya fi alkhairi mimma ta jama'una, daga abin da kuke tarawa minar duniya, na duniya. Na'am.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Wala in mittum, idan kuka mutu, au qutultum, ko aka kashe ku, fi jihadi, a cikin jihadin ɗaukaka Allah, au gairihi, ko waninsa, ko a wani hali ma kuka mutu, la ilallahi tusharuna, izuwa dai ga Allah za a tattara ku, fil akhirati, a lahira, fa yujazikum, Allah kuma zai saka muku. In dai ka mutu dai gurin Allah dai zaka tafi, zaka je ka tarar da Allah. Shi yasa kawai ka yi ƙoƙari ka yi tanadin wannan doguwar tafiyar da take gabanka. Shi kuma ka sani akan abin da ka mutu to da wannan abin kake tashi, kamar yadda hadisi ya zo na ashabu sunan, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuhsharu rajulu ala ma mata alaihi, shi mutum alkiyama ana tashin sa ne akan abin da ya mutu a kansa, da abin da ka mutu da shi kake tashi. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka saba wa zuciyarka da gabanka daban Allah. Idan ka mutu da shi zaka tashi. Yadda ka ga dai ma misali, yanda za ka samu da za ka je asibiti wanda ake musu anesthesia, wannan allura nan da take ɗauke baccin mutum wadda take sa mutum bacci a ma operation, wani in ya zo farkawa sai an likitoci sun daddanne shi, wani za ga da zagi yake farkawa saboda daman ya saba da yin zagin, wani kuma wanda ya saba da karatun alkur'ani sai ga ya farka da karatun alkur'ani saboda a lokacin wannan allura ta ɗauke masa hissinsa, hankalinsa ya tafi. Wani kuma sai ga ya tashi yana ta maganganu, wani kaga ya tashi da zikiri, to irin wani kaga ya tashi yana ta turanci, wani kuma yana ta karatu. To abin da ake so zuciyarka ta saba da Allah, ta saba da annabi. To da abin da ka saba da shi ka mutu a kansa, to da wannan abin kake tashi. Shi yasa ake so in an ga alamun mutuwa a tare da mutum ake matalqinin la ilaha illallah, kamar yadda zo a cikin hadisin, ina tan hadisin Muslim ne, yake cewa laqinu mautakum la ilaha illallah. Manzo Allah yake cewa ku dinga laƙanawa wanda suka zo aka ga alamun mutuwa a cikin ku, dinga musu talqinin la ilaha illallah. Shi yasa an ga mutum bashi da lafiya ba taruwa za a yi taimaka kuka ba, a'a, la ilaha illallah, la ilaha illallah shi za a yi ta yi a gabansa. Kuma malamai suka ce kar a ce ne la ilaha illallah, a yi ta yi don zuciyar ta kama. An ce wani ma ko kallon ka yi to shi kenan, to zuciyar ta karɓa, to idan ya mutu da ita to da ita zai tashi. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu saba da aikin alkhairi, yawa mu sabawa da zuciyar mu soyayyar manzon Allah, zuciyar ta ta ambatan annabi. Kaga lokacin da zaka tashi a alkiyama sai zuciyarka ta tashi tana begen annabi, zuciyarka sai tashi tana shauƙin annabi, saboda kowa ana tashinsa da abin da ya mutu a kansa. Yusharu rajul ala ma mata alaihi, haka manzon Allah ya faɗa. To.
Allah ya samu dace. Na'am.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Na'am, ka san shi kamar yadda muka faɗa muka ce shi mutum ana tashi yana in ya mutu yana tashi ne da abin da ya mutu a kansa. A yayin mutuwa ba abin da ake buƙata a wannan lokacin in ba Allah ba, in ba la ilaha illallah ba. A wannan lokacin ko wasu karatuttuka na wasu kununu ba za ka shagala da shi ba, ko wani hukunci ko yin a'a, a wannan lokacin kawai la ilaha illallah ake buƙata a yayin da rai ya zo gargara. Ko menene ajiye shi ake, ko menene a lokacin la ilaha illallah kadai ake buƙata. Kamar yadda sanda Abu Ɗalibin ya zo zai koma zuwa ga Allah, ba shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo gurinsa ba yake cewa ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan uhaddu laka biha indallahi, kalma ɗaya nake so ka faɗa baffana, ita ce la ilaha illallah, in kafa ma hujja da ita a gaban Allah. La ilaha illallah kawai nake so ka faɗa. Saboda ‘ya'ya an watsi da su, ba maganar ‘ya'ya, ba maganar kowa sai Allah kawai. Shi sami ta la ilaha illallah, musaba da la ilaha illallah. Na'am. Fa bima rahmatin min Allah, saboda rahama ne daga Ubangiji gare ka ya Rasulullah, linta lahum, ka ko kai yanzu a gidanka kana tare jama'ar ka ne, kai shirye duk yadda za a yi lamari ya tafi lafiya. In aka samu wani mistake ɗaya, yaya ba kai ta faɗa ba kenan? To amma manzo Allah saboda shine nabiyur rahamati, nabiyur rahati, duk da haka sai ya zama ya tausasa wasu habbansa. Dubi abin kusan saboda wannan saba umarnin a kashe zababbun sahabban manzon Allah mutum 70, daga ciki har da babban shugaba su Sayyidina Hamza, su Abdullahi bin Amr bin Harami, baban Jabiru da sauransu, irin su Mus'ab. Shi ne Allah ya ce saboda rahamar Allah ne gare ka ya Rasulullahi ka tausasa musu. Walau kun tafazzan, da a ce ka zamo sayyi alhalki, ma'ana ɗabi'a wadda take ba kamar mai kaushi, galizal kalbi ko mai kaushi wajen zuciya, da ka zamo haka lamfaddu min haulika, da sun tarwatse daga janabinka. Fa'afu anhum, dan haka kai musu rangwami. Allah yake ga manzon Allah kai musu rangwami, saboda in ba musu rangwami ba kuma sai a halaka. Afuwar manzon Allah saboda ita ce afuwar Allah. Sai Allah ya ce fa'afu anhum, kai musu rangwami ya Rasulullah, wastaghfir lahum zunubahum, ka nema musu gafarar zunubansu, hatta a gafira lahum, har ni ma kuma in gafarta musu. Sai manzon Allah ya gafarta maka, sannan Allah ma zai gafarta ma. Dama ai ya kawo cikin suratul nisa'i, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da a cewa su al'umma za su zalunci kawunansu, su ya zama sun yi zalunci, sai suka zo wajen ka ya Rasulullahi, sai suka nemi gafarar Allah a nan wajenka, a nan wajen annabi, a nan Allah ya ce za a nemi gafarar Allah. Fastaghfirullaha, sai da ya ce ja'uka, su zo gurinka, fastaghfirullaha, su nemi gafarar Allah. Idan kuma sun nemi Allah ya gafarta musu, wastaghfara lahum rasul, sai manzo Allah ya fara nema musu gafarar kuma. Sannan lawajidullaha tawwabar rahima, sannan Allah zai karɓi tuban su ya musu jinƙan. Sai an zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ya ce wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, sannan ka nemi shawararsu fil amri, a cikin duk, a cikin lamari, ma'ana a cikin sha'aninka, min al harbi, na yaƙi ne, wa gairihi, da waninsa, tadyiban liqulubihim, dan dada dawa zuciyoyinsu, wala yustanna bika, domin kuma ai koyi da kai.
Wa kana sallallahu alaihi wasallama, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance kasiral mushawarati lahum, mai yawan shawara ne da sahabbansa. Kaji sallallahu alaihi wasallama, duk abin da kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah da shi, to daman akan haka annabi yake. Yanzu nan Ubangiji da ya ce shugaba ya nemi shawarar sahabbansa, to in ka duba za ga duk ayyukan shugaba sallallahu alaihi wasallam za ga yana neman shawarar sahabbansa. Gashi shine a aqalul aqilina, duk duniya ba da ya fi shi hankali, duk duniya ba mai hankalin manzon Allah. Idan ka ce annabi, kana zancen darajar manzon Allah kamar hankalinsa ko iliminsa ko kuwarsa ko haƙurinsa, idan za ka haɗa shi da halitta kamar akwai ne da babu. To sai ga amma duk lamarin shugaba yana shawara da sahabbansa. Kaga a Badar, tun kafin a zo Uhudu da aka fita Badar, Ubangiji ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawarin ɗayan tawaga guda biyu, ko ayarin Abu Sufyana ko wancan rundunar ta Qurayshawa. Me ya faru? Kaga manzo Allah akan hanya sai da ya nemi shawarar Ansarawa, sahabbansa, sai da ya nemi shawarar su. Kaga anan ma tun kafin a fito Uhudun ma ai sai da manzo Allah ya nemi shawarar su. To wannan shine, domin ko malamai suka ce ita shawara, a cikin shawara akwai abubuwa da yawa masu alheri a cikin shawara. Na farko suka ce duk wanda ka nemi shawararsa to akwai girmama shi a ciki. Shi yasa manzo Allah aka umarci da nemi shawarar sahabbansa, wannan wani karamci ne gare su. Duk wanda ka nemi shawararsa, to yanzu in mutum ya zo ya nemi shawararka, to ya girmama ka ne, ya yarda cewa kai mutum ne, ya yarda mai hankali ne kai. Sannan a cikin shawara, da wuya mutum ya dinga yin shawara a cikin lamarinsa ya dinga samun matsala. Ya karanta duk abin da za ku yi ka samu masu hankali ka dinga neman shawara, kana shawara, da wuya mutum ya dinga faɗawa matsala. Shi sa irin wannan ayyuka na annabi sallallahu alaihi wasallam mu dinga koyi da su. Yana daga cikin amfanin karatun Alkur'ani da karatun sunna, duk abin da aga na aikin annabi mai koyi da shi. Yanzu wajen nan afuwar manzon Allah da Allah ya faɗa da jin kai gare shi, mu dinga koyi da shi. Kamar yadda sai da Aisha ta faɗa a cikin hadisin Buhari, take cewa wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li nafsihi illa an tunta haka hurmatullahi. Manzon Allah bai taɓa yin uquba dan an taɓa zatin kansa ba, sai dai an keta alfarmar Allah. Duk da gashi janabinsa, wato taba alfarmarsa taba alfarmar Allah ne, amma sai in an taɓo Allah anan ake ganin, wato ake ganin jalala ta annabi sallallahu alaihi wasallama. To kai ma haka ake so ka zama. Idan an taɓa ka, an cuce ka, an ci mutuncinka, to kai afuwa. Inda za a ga zafinka idan an taɓa addinin Allah ko an taɓa wasu al'umma, wasu musulmi, nan za a ga zafinka, amma ba kai ba. Kai ka halatta wa kanka duk abin da aka ci na mutuncinka, aka zage ka, aka taba ka, ka tuna annabi, ka tuna abin da ya faru a Uhudu, ka tuna faɗan Allah fa bima rahmatin min Allah linta lahum, ka tuna wa'afu anhum. In an taba ka, an zo an ci mutuncinka, an zage ka, ka dinga murmushi kana dariya, a can cikin baɗininka kuma kana ne kana ta istighfari ga Allah. An ce wani bawan Allah haka yake, duk sanda wani ya zo ci mutuncin sai zage, sai koma ya ta istighfari da Allah, yana mai wa zunubi na ne, mai wa zunubi na ne. Daga cikin sufaye kuma akwai wanda nan Shehu ya taɓa gaya mana shi, shi in ya ji an yi kamar shafa wata ɗaya ko biyu ko zamani mai tsayi bai ga wani ya zo ya ɗan ci mutuncinsa ba, sai ya ce ya Ubangiji kada ka manta da ni, Allah kada ka manta da ni. In ya ji shi yana zo na lafiya, to sai ya dinga tsoro ko lahira ta dai nake ci a nan wajen. In ya ji an ɗan zungure shi, an ɗan taɓa shi, ko ya ji wani ciwo an ɗan taɓa shi, sai ya dinga alhamdulillahi, alhamdulillah, sai kuma ta godiyar Allah. Daga cikin sufaye akwai masu yin haka, ba sa so su ji su lafiya ɗin nan. To ai ko wannan mun gani a gurin Shehu mu Shehu Aliyu Harazimi, lokacin da aka tashi babu komai aljihu, jiki yana ciwo, sai ka ji na cewa alhamdulillahi yanzu na ji daɗi, za ka je yana faɗa. Amma in ya ji shi shuru ɗin nan, sai ga yana ta tabarruki da Allah, yana kai kuka kuma ga Ubangiji. To haka ake so kai ma, in an taɓa ka kai afuwa, Inda za a ga zafin ka in an taba Allah, a nan ne kuma ba saurarawa. Ko an taɓo janabi na sayyidina Rasulullahi, a nan ba a afuwa. Na'am. Fa'iza azamta, idan kai aniya ka ɗau ɗarama ɗamara ala imda'im ma turidu ba'adal mushawarati, akan zartar da abin da kai nufi bayan yin shawara, fa tawakkal ala Allah, to nan kuma ka dogara da Allah. Siqbihi, ka aminta da Ubangiji, labil mushawarati, ba wai da shawara ba. In kai aniyar kuma abin da wato kai aniya akan wani lamari bayan ka yi shawara, to ya zama ka dogara da Allah ba da shawara ba, ya zama dai dogaran dai da Allah ne. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, yuhibbul mutawakkilina alaihi, Allah yana son wanda suke dogaro a kansa. Shi kuma dogaro ga Allah ba shine abin a zuci yake ba, kuma ka zo ka arhantar da kanka ko abin da ya kamata ka yi don ka shirya rayuwarka kai watsi da wannan, wannan ba shine dogaro da Allah ba. Don kaga a cikin hadisin Bukhari, hadisin Ibn Abbas, kaga ya kawo cewa mutanen Yaman kanu yahujjuna wala yatazawwaduna. Mutanen Yaman suna zuwa aikin hajji amma ba sa ruku guziri. Kawai sai su zo ba sa tanadin komai, sai su ce ai mu masu dogaro ga Allah ne. Kuma in sun zo maka sai su koma kuma suna roƙon mutane. Wasu ai sun dogara da Allah ba sun to da guziri ba. Shine Allah sai ya sauka da alaci wata zawwadu, ku yi guziri, fa inna khayr zadi taqwa. Fiyayyen guziri shine wato mutum ya samu abin da zai tsare kansa ga barin roƙo, wanda zai kiyaye mutuncinsa. Saboda haka dogaro ga Allah, dogaro ga Allah ba ka arhantar da kanka ba, shi dogaron a zuci yake. Amma ka fito ka yi ƙoƙarin yadda za ka shirya rayuwarka. In kana kasuwanci ka kula da kasuwancinka, in kana sha'anin harkar makaranta ka zartu akan harkar makaranta, ruhinka kuma yana kan Allah da annabi. Ita zuciyarka ta dubi komai in ba Allah da annabi ba, amma kuma ka tafi shi musulunci ba wanda ya so da tsari irin musulunci. Komai musulunci ya tsara ma yadda za ka yi dada da rayuwarka, dada da yadda za ka yi mu'amala da kanka, yadda za ka yi mu'amala da iyayenka, da matanka, da abokanka, da maƙotanka, da wanda ba musulmi ba, yadda ma za ka yi mu'amala da dabbobi sai da musulunci ya shirya ma yadda za ka yi ka nemi abinci don ka tsare kanka gaban roƙo, ka zama wayayye, kar ka zama bigidaji yadda za ka ballazar da kanka, ka jefa kanka cikin halaka. Kar ka zama haka. Duk musulunci ya nuna ma, manzon Allah duk sai da nuna ma hanyar da za ka bi ta duniya wala ta lahira. Saboda haka yin haka ba shine dogaro ba, shi dogaron a zuci yake. Yawwa, shine kaga can ya zo cikin hadisi, wato shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu mutane 70,000 za shiga aljanna daga cikin al'ummata babu hisabi. Shine ya ce su ne wa'annan wanda ba sa yin tawaida, wala ya tadayyaruna, kuma ba sa yin camfi, wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma su ne masu dogaro akan ubangijinsu, sun dogara ga Allah, to suna daga cikin wanda za su shiga aljanna babu hisabi. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Amin. Alhamdulillah. Amin. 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 Amin.
والنور هو ذات أمر كل صلاة تقضي بها أن كل الحزن.